Sau tari wasu mazan za su zo wajen mace da zumma suna so za su aure ta. Su zo mata da soyayya ta gaskiya, su nuna mata cewa santa suke yi fi sabilillahi, tsakaninsu da Allah har zuci. Za su gaya mata cewa aurenta za su yi, su kuma nuna mata soyayya ta auratayya yadda za ta sakankance ta yadda cewa hakan ne. Amma kuma a zahiri ba haka ba ne. A zuciyarsu suna da wata manufa, suna da wata buƙata a tattare da ita, wadda sun san cewa idan sun zo mata da buƙatan nan direct ba lalle ne sai ta yadda ba. Wannan ya dogara da irin yanayinta, tarbiyyarta, kamun kanta da kuma nasabarta. Domin irin waɗannan mutanen dama su ko da yaushe ba sa wato fako ga matan da suke na banza ko kuma wanda dama already tarbiyyarsu ta riga ta gurɓata. A'a, mata suke nema waɗanda suke da kyakkyawar tarbiyya, mata nutsatsu. Wannan abin na faruwa ba ga 'yan mata ba, ba ga zawarawa ba, duk wannan tana faruwa. To amma mu za mu yi magana ne akan abin da ke faruwa ga mata masu hankali nutsatsu. Akwai 'yan mata wanda dama su ne na class na farko, wanda ba su ma taɓa auren ba, ba su san ma menene meye auren ba ko meye ɗa namiji ba. Da kuma zawarawa wanda suna nan da yawa natsatsu, masu tsoron Allah, masu tarbiyya. Amma za ka ga wasu ko da yaushe su kawai tarkonsu irin waɗannan matan. Ka ga fasikin namiji ba zai bi fasika 'yar uwarsa a waje ba, a'a, kullum idonsa yana kan ta kirki, ina mace ta kirki take ya bi ta. ‘Yan uwa masu sauraro da kallo na wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkanmu da sake saduwa. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma gashi Allah ya nufa mun sake zuwa muku da wani bidiyo muhimmi mai kuma faɗakarwa. Muna fata za a kasance da mu. Idan wannan karan ne kuka fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna roƙon alfarma da a danna mana wannan rubutu da aka rubuta subscribe, a danna alamar ƙararrawa, wanda idan muka sake sa wani bidiyon za ku saurin gani ku amfana. Kuna iya danna like idan bidiyon ya burge ku, kuma kuna iya yin sharing, kai kuna iya bayyana ra'ayoyinku game da irin bidiyon da muka yi da kuma irin wanda kuke so mu muku. Muna godiya. Maza da yawa suna nan mayaudara, maha'inta, marasa tsoron Allah da suke farautan mata na kirki daga 'yan mata zuwa zawarawa na gida, masu buri don sanyin aure. Domin Allah ya kama wani zamani yanzu wanda maza shaiɗanu suke amfani da wannan damar saboda yawaitar yadda mata suka yawaita a waje. Namba ko ratio na mata da suke wanda ba su yi aure ba, 'yan mata ba su taɓa yin aure ba, da kuma waɗanda suka taɓa yin auren suka fito, ko dai saki ya fito da su, ko kuma mutuwan miji ta sa su zama zawarawan, ko kuma mace ta wuce matsayin budurwa ma ta tafi ga uwar mata, ta daɗe ba miji, ta ma fara tsufa. Suna nan da yawa irin waɗannan. To maza sun yi amfani da yawansu da suke a waje wajen ci musu mutunci da kuma ci musu zarafi da ɓata musu rayuwa. Wannan yawa ya kai a wannan zamani za ka tarar 'ya mace da aka sani, musamman 'ya mace irin ta arewacin Najeriya wanda muke da alkunya da tarbiyya, wanda zai wuya ka ga 'ya mace, duk da ba haramun ba ne ko a musulunce, idan mace ta ga ɗa namiji da ta ga ya mata take so, ta iya nuna bayyana masa tana buƙatar tana ko tana son shi da aure. Amma al'ada ta koya mana alkunya, wanda kuma dama kunyan nan tana da mahimmanci kuma tana da matsayi a musulunci. Ya mace zai wuya da yadda take son ka a dai ƙasa irin ta arewa ta zo ta gaya mata ce ina son ka, sai dai zamani da ya kawo. Sai dai ta nuna wasu 'yan alamu, shi ma wa ba kowace ce take iyawa ba. To wannan daraja ce a tattare da ita. Kai ɗa namiji kai ne adonka ne, kwalliyarka ce, ko kuma siffa ce taka ka ga 'ya mace ka ce kana son ta, ba 'ya mace ta ganka ta ce tana so ba. To wannan abin ya sa yanzu mata sun cire wannan kunya, sun cire wannan al'adar, suna tunkarar ɗa namiji ta hanyoyi da dama su nuna suna son sa. Kai baka je ka ce mace kana son ta ba, amma ƙoƙari take yadda kai namijin wanda kai aka sani zaka nuna wa mace ɓaro-ɓaro, ka gaya mata, kai mata kalamai na nuna mata kana son ta, kai dating ɗinta. Yanzu mata sun ƙwace wannan ragamar ba don komai ba saboda ƙarancin maza ma'aurata da aka yi. Za ka ga 'ya mace ta daɗe a gidansu ba miji, Bata rasa kyau ba, bata rasa ƙira ba, bata rasa tarbiyya ba, amma har yanzu tana gaban iyayenta ba mijin aure. Kuma bata rasa samari ba fa. Za ka same ta da samari bila adadin masu santa, amma a cikinsu masu zuwa da zuciya ta gaskiya ta cewa za su aure ta tsakaninsu da Allah, a cikin 10 da ƙyar za ka samu mutum 2. Da yawansu sun zo ne da wata munafaƙa. Akwai samari masu zuwa wajen mace 'yan rage dare. To wasu ba gaskiya ba ba auren za su yi ba, sun zo ne rage dare a wurinki, magana ta gaskiya. Yes, to akwai irin wannan. Akwai masu kuma zuwa da zimmar dama su sun zo ne su samu rabonsu su kauce. Suna nan. Saboda haka mata sai ku kiyaye, maza suna nan kala-kala. Akwai kuma wanda dama su kullum suna neman kyakkyawar fuska, mai tarbiyya, mai nasaba, mai wasu abubuwa da dama. Suna nan da 'yan kuɗaɗensu a ƙugu. Za su zo su ta miki hidima, su ta kashe miki kuɗi, 'yan uwa da abokan arziki ai ta murna wance ta samu miji. Amma kuma ba wannan ce a zuciyarsu ba fa, ba fa wai auren naki ne ya kawo su ba. Akwai abin da yake nema da ya samu zai kauce ya baki. Shi yasa zai zo miki da kuɗi tukunna da farko, ya fara kashe miki kuɗi. Domin sun san akwai mata da yawa, ba kowace mace ce zaka zo ka fara kashe mata kuɗi ba, baka same ta dandanan ba. Dama idan ya zo fara kashe miki kuɗi kika ba da kai, ya ga kin yi saurin kamuwa, bai kira ki ba kin kira shi, bai miki text na soyayya ba ke kin masa, irin wannan zai ce wannan ta samu. Ya san kuɗinsa ya masa aiki, don haka ya san ba zai sha wahala a kanki ba, zai samu abin da yake so. Amma idan ya je inda aka riƙe masa wuta, ya je ya samu yarinyar da ta kwankwaɗi ruwan tarbiyya sosai, duk irin rashin su ko kuma talaucin gidansu, ya zo da kashe kuɗinsa da waye-waye, ya ga kin ja mutuncinki, duk kashe miki kuɗin da zai yi ya ga baki girgiza ba. To irin waɗannan su ne masu haɗarin maza masu kuɗi ba, wanda za su kashe miki ki nuna musu cewa ke wani abu ba, baki damu da kashe kuɗinsu ba. To irin waɗannan su ne za ki ga in dai dama ba dan Allah suka zo su aure kin ba, kika nuna musu sai an yi aure duk abin da zai faru. Domin akwai mutane da yawa wanda za su zo, hatta turowa za su iya turowa a kawo kuɗi da dukiya aure da waye-waye, amma ba da gaske suke ba. Saboda haka mata sai ku kiyaye, ku san waɗanne mazaje ne idan sun zo gurinku, ku san yaya suke, ku karance su tukunna. Ba wai ku dinga duban nauyi sun zo muku da kalmar aure ba, kawai auren kuke dubawa ba. A'a, saboda suna zuwa da fuskoki da dama. Wani idan ya zo miki ke kya ce wani waliyi ne, domin zai nuna miki duk wata harka ta saba wa Ubangiji baya nan. Kullum zai zo miki da hadisai da ayoyi, za ki gan shi kamulin mutum, yana da siffofi na kamulai, amma a cikin zuciyarsa da za a buɗe za ki ga ba mutumin kirki ba ne. Zai baki ya ta lallaɓa ki, ya ta lallaɓa ki, sai ya tabbatar da cewa kin kamu da soyayyarsa, yadda babu wani umarni da zai baki ki ɗauka. To a nan ne zai fara bujuro miki da irin halayyarsa. Za ki dinga ganin baƙin halayya wanda ba su kama da yanayinsa ba. Abin zai dinga baki mamaki. Amma a wannan lokacin, saboda dama dabara ce, yana so sai ya kafa miki tarko kin kamu sosai, yadda babu yadda zaki da shi, saboda an ce shi zakara a hannu baya amo. Idan sanda baki gama kamuwa da sansa ba ne ya zo miki da irin wannan halayya, to ba wuya za ku rabu, ya kama gabansa. Amma idan ya san cewa ya riga ya sai zuciyarki, kin yadda cewa mutumin kirki ne 100%, kin gama hango ki a ɗakinsa kuna zaman aure, to a sannan ne ya san da ya ce miki yi min kaza ki yi, ko kaza ki yi, ko in kin mai laifi kaza dan da nake bashi haƙuri kina rarrashin sa da sauransu, to ya san lokaci ya zo da zai fara bijiro miki da irin wannan halayya. To kar ki kuskura, dai da zai zo miki da wayansa, ya zo miki wane ne za a kai ki, zai je kai ki gidan wance yar uwarsa, za ku gaisa ko wani, ko a kai ki ina ne a kawo miki abinci ko abin sha a ce gashi, kar ki kuskura. Domin yanzu wani lokacin da na jikinka ma ake haɗa baki a cuce ka. Ƙawa, ƙawa, ƙawa ba kowace ƙawa ce take ƙawa ba, wata wallahi ƙarangiya ce. Don haka ki kiyayi wai a haɗa baki da ƙawarki ko ta ce miki kaza saurinki zai zo ta kawo miki abu haya haya miki ci, wallahi ki kiyaye.
Akwai wani lokacin da za ki ga ta jikin ta kusa da na kusa da kai da shi ake haɗa baki a cutar da kai. To irin wa'annan abubuwa suna nan da dama, don akwai namijin da saboda tsabar yaudara idan yana nema ya ga ya cimma burinsa a kanki, in kin ƙi yarda da shi, kin ce sai aure, zai bi ki a hankali, zai turo magabata su zo a tambayan masa auren. Ba lallai ne ma magabatansa ne na gaskiya ba, domin maza sun ƙwarance wajen yiwo hayar ma wasu mutane na waje ba dangin iya ba na baba tsakanin shi da su, ya ba su kuɗi ya ce ga abin da yake so a yi masa, kuma su zo su yi saboda rashin tsoron Allah. Su zo wajen iyayenki a zauna a yi magana, su ce sun ji sun gani su ƴan uwan wane ne sun zo neman masa aure. A ba da duk abin da ya kamata, ki ji daɗi, kina murna zai aure ki, amma shi yana da nufaƙa a zuciyarsa. Zai kawo miki kaya da waye da waye na aure, yana raka ki, duk burinsa so yake ga kin kwanta. Idan an kai nan baki yadda ɗin ba ma, zai bari har kai. Akwai wanda ma sai da aka sa rana an kusa ɗaurin auren, ya hilace ta, tana ganin cewa ai rabo-rabo saura kwana nawa a ɗaura aure ya zama mijinta. Ya hilace ta, ta bishi, ya ɗauke ta, ya je ya gama biyan buƙatarsa da ita, ya nuna mata ai ba komai matarsa ce, kwana nawa ya rage. Kafin kwanan ya zo, tun da yi wannan abin da ita bata ƙara ganinsa ba. Kayan ma ya bar musu, bata ƙara ganinsa ba, saboda ya biya buƙatarsa da, saboda dama wannan ne target ɗinsa. Don haka mata, dan Allah, dan Allah, ai hankali a kiyaye. Ku gudu da mutuncinku ku tsira da shi. Kada abin duniya ruɗe ku, kada wani ɗoki na ki shiga daga ciki ki aure ya sa wani ya cutar da rayuwarki. Kar ki kuskura duk yadda kike son shi, duk yadda wani kawo kayan aure da wani waye, ya jira, ya jira sai an zo a gaban shaidu, jama'a sun gani, an biya sadakinki, an ɗaura aure. Idan aka ɗaura aure, idan ya ga dama daga wajen ɗaurin auren ma ya ɗauke ki tafi, kin zama matarsa. Ko a ranar ya yi ma me yake so, domin akwai wa'inda ba dan Allah dama za su yi auren ba, dole ce ta sa suna son wani abu a wajenki sai an ɗaura auren, ba wai zumma su aure ki su zauna da ke bace a zuciyarsu. To wannan Allah yana kallon su. Ki ɗauka ma mene ko ma menene ne, a dai ɗaura auren, in ya ga dama daga ranar idan ya samu biyan buƙatar sai sake kin shi da Allah, amma dai ke je matarsa ce, bai ci bilis ba. ‘Yan uwa masu sauraro da kallo na wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo, da fata za a tara a